Ok, miji ne ya tura wa babansa text message, MSS, MSM, MSMS ake cewa ko text message, ya rubutu na waya. A ciki ya rubuta cewa, "I just want to let you know that na saki wance saki ɗaya," da sauransu. Sai daga baya baban sai ya ce ai ba a saki a cikin fushi. Sai mijin yake cewa ai bai faɗa mata ba ma. Shine wai ake tambaya wai ta saku? Ina ku ta saku tunda bai gaya mata ba? Dan ka ce wa babanka ka sake mata, ita matar da ka aure ta baka gaya mata ka sake ta ba, kuma baban bai gaya mata an sake ta ba. Ana iya yin aiki a sake tabbas a shari'a. To bai faɗa ba, uban ma naka bai ma yarda da sakin ba ai, da haka bata saku ba. Kuma daman saki ne irin na 'yan boko da aka yi shi babu lissafi a ciki. Baban naka zaka ce, "I just want to let you know that." Haka na ai ba ladabi a ciki ai. Babanka zaka tura wannan magana bai yi ba. Da ka dai bata sako tunda baka gaya mata ba, kuma shine mai igiyar aure a hannu, ko bai ce ya tsinka ta ba, tunda bai ce ya sake ki ba, hajiya ki koma ki je ki ci gaba da zaman aurenki. Wannan ya ce Allah ya saka da alkhairi, dan Allah yana neman addu'arka da ta mahalarta wannan majalisi mai albarka. A mahaifiyata ta rasu, ai mata addu'a Allah ya gafarta mata. Ya ba da sadakan ₦500, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ina neman addu'arka da ta 'yan uwa baki ɗaya akan Allah ya bani kasuwanci mai albarka da kuma dukiya mai yawan gaske, kuma ita ma mai albarka, don wallahi ina cikin mawuyacin hali, domin da dako nake a kasuwa, kuma menene shi shugaban dakon namu ya ce kuɗin menene, ya ci kuɗin mutane ya gudu. Ma'ana dai masifa ta yi shi, shi yasa kaje yake a bashi kuɗi mai yawan gaske. Dan dako ne a kasuwa, shugaban da yake dakon ya ci kuɗin mutane ya gudu, shugaban su kenan, jagoransa a dakon. Allah ya azurta ka, Allah ya baka dukiya daidai kai abinda zaka iya riƙe, kuma yaye maka, yaye mana gaba ɗaya. Dukan mu muna fatan Allah ya rufa mana asiri. Ina da tambaya a nan, ita ce idan banki sun turo wa mutum kuɗin ruwa, me ya kamata mutum ya yi da shi? Na gode. Kuɗin ruwa bai halatta a ci ba. Duk kuɗin da interest ake cewa da banki suka turo maka, ba za ka ci su ba kuma za ka maida musu ba. Abinda za ka je ka ɗauki kuɗin ka je ka sa su a cikin wani aiki na mutane kawai, kamar ka sai ƙasa a titin unguwarku, ka sayo tifa ɗaya biyu a zuba a baza kawai, ba amma san wa ya zuba ba, su tattake ta, sun take kuɗin riba ne kawai, ba ka da lada kuma ba wanda zai zo maka godiya. An gane ko? Ka je ka samu wasu marayu, ka je ka biya musu kuɗin makaranta kawai, ma'ana kuɗin da ka hallakar da su kawai. Ko ka je gidan gajiyayyu kai musu wani abun ihsani, amma fa ba ka da lada tunda ai ba kuɗin ka ba ne, ba kuɗin halal ba ne. To abin da ya kamata ka yi kenan. Wannan ya ce ina neman a taimaka mini da addu'a Allah ya sauke ni. Mace ce ta ce Allah ya sauke ta lafiya tare da dukkan mata masu juna biyu irinta. Ta aiko ₦2,000 sadaka. Ina jin da yau wannan matar ita kaɗai ne ta ba da sadaka mai yawa a cikin sadaka ne. Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya ba ta ɗa na gari, kuma ta mana albishir ta haihu lafiya. Ta ba masallaci sadakar 2,000. Wannan ya ce ina neman addu'ar ku da ta yan uwa gaba ɗaya, Allah ya yi min damuwar da take damuna. Ya ce ina fuskantar ƙalubale sosai, Allah Ubangiji ya kawo mini mafita. Na gode malam, a tashi lafiya. Shi ma ya ba da sadakar ₦100, Allah ya ba shi lada kuma ya yaye masa matsala. Ya Allah, duk wanda yake da larura a cikinmu da damuwa, Allah ka yaye mai. Duk abin da yake damu mu, Allah ka kautan mana. Malam, ina neman ƙarin bayani akan a cewa da ake ya halatta mutum ya auri ƙanwar mahaifiyarsa. Eh, ba laifi, ba ta cikin 'ya'yan da Allah ya haramta a aura. Yanzu ba za ka auri 'yar ƙanin babanka ba. Babanka Idan yana da ƙani babanka, idan yana da yaya, 'yar ƙanin babanka ai za ka aura, 'yar babbanka, 'yar yayan babanka ai za ka aura. To me zai hana ka auri 'yar ƙanwar mahaifiyarka? Babu laifi a ciki, ba sa cikin matan da Allah ya haramta. Eh, ba laifi ba ne. Allah ganar da mu. Ai matan da Allah ya haramta, hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Waɗannan su ne matan da Allah ya haramta. Sai ka je ka bi tafsirin ayan, ka bi sharhi da malamai suka yi, babu kanwar uwa a ciki, yar kanwar uwa a ciki, amma ba za ka auri kanwar uwarka ba, ba za ka auri yar uwarka ba. Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce ɗan uwana ne Allah ya yi masa rasuwa, kafin ya rasu na masa alkawarin zan sai masa jallabiya, to kuma ya zo ya rasu ban sai masa jallabiyan ba. To yanzu malam, zan sayi jallabiyan nan ne in ba wa iyalansa, ko a cikin yaransa zan sayi wa wani jallabiya, ko kuma kuɗin jallabiyan nan zan kimanta na ba wa iyalin nasa? To ka dai yi alkawari, kuma wanda ka yi wa alkawarin ya mutu, kuma yana da kyau ka cika alkawarin da kai. Akwai yadda za ka yi abin ya same shi aiki. Za ka iya kimanta kuɗin jallabiyar kai mai sadaka da shi. In na ce kai mai sadaka, watakila kai mai sadakatul jariya, ka sai wasu butoci ko tabarma a masallaci ka ce Allah kai wa ni lada. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Idan kuma ka ɗauki kuɗin jallabiyan ka ba wa magada ka ce ku raba a matsayin ta babanku ce, shi ma ba ka yi laifi ba. In ma ka nemi wani ɗansa ka ɗinka masa jallabiyan, shi ma dai ba laifi ka yi ba. Amma dai ka yi ƙoƙari ka fa cire jallabiyan nan daga cikin kuɗinka, kada kai ma ka zo ka mutu baka biya ba. Allah ya mana afuwa. Shin idan to shine ne na ba da amsa abin da ya faɗa. Wai to wai da ƙarshe wai ko ya je ya tai mai istighfari kawai. A'a, bai zai yi ba, ka cire kuɗi kawai. Eh, ka ce ka zo ka istighfari kai, to kai ka san istighfarin na nawa zaka iya yi na daidai kuɗin? Ai baka sani ba ai. Allah ya ganar da mu. Wannan yace yana neman yan uwa ɗalibai su taimaka masa da addu'a. Allah ya jarabe shi da mace mai matsafiya, mace mai tsafi. Wai ai masa addu'a Allah ya lalata tasirinta. Kaji fa yana fa tare da ita bai sake ta ba. Kai mutane, Allah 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 ya mana afuwa. Kaji yace tsafinta akan duk nasarorin da yake samu da ci gabansa ne, kuma Allah ya masa maganinta. To yanzu kai da naira 50 ɗinka da ka aiko sadaka, Allah ya saka ba da alkhairi. Yanzu mutum, mu yi wa kanmu magana ta gaskiya, kai ne ka auri mace kuma ka yadda matsafiya ce, tana tsafi. Duk mutumin da yake tsafi kuma aka tsoratar da shi, aka sanar da shi haɗarin tsafi, kafirci tsafi, shirka tsafi, kuma bai daina ba, to wani ai musuluncin sama ba karɓaɓɓe ba ne. To me yasa za ka ci gaba da zama da ita? In 'ya'ya ta tara maka, in ta faɗi ta mutu, ba za ka riƙe 'ya'yan ba ne? Iya abin da za ka ce kun daɗe ta tara maka 'ya'ya, to ka ƙaddara ta faɗi ta mutu, ya za da 'ya'yan? Ai za ka kula da 'ya'yanka. Da haka ni ba wata addu'a da zan maka a nan gurin illa guda biyu. Na farko, Allah ya shirya da ita ta gyara, in tana da rabon ku ci gaba da rayuwa. To amma wannan ba dalili bane da zaka ci gaba da zama da ita a haka. Kana zaune da mabarnaci, matsafi, Ka kwana da shi, ka tashi da shi gida ɗaya, kuma tana ta illata ka. Ta je ta koya wa 'ya'yanka tsafi, kai ma ta je ta yi maka tsafin in ba sa ba. Addu'a ta biyu, maka addu'a, Ubangiji Allah raba ka da ita, Allah raba ka da ita. Da haka ina baka shawara ka sallame ta kawai. Matuƙar ka ɗauki lokaci kana faɗakar da ita, kana nuna mata ta daina, ba ta daina ba. Kuma yana iya faruwa gaskiya sakaci nan na maza, mutum ya zama mai sakaci akan iyalinsa, bai san ina iyalinsa ta je ba, bai san suwaye ƙawayen iyalinsa abokananta ba, bai san da suwa suke mu'amala ba. Wallahi matarka za ta iya zama kasurgumar mai bin bokaye, matsafiya, ba tare da kafar gaba. Ai ta maka binne-binne a gidanka da yafe-yafe da kulle-kulle. Kana nan kana sunna sunna, kana Allahu akbar a makaranta, matarka kuma wata kasurgumar mushirka ce ko ta kasurgumar yar bid'a ce, alhali baka farga ba. Abu na biyu, sakaci akan wato mata dangane da alaka da gidajensu da iyayensu ba tare da kana bibiyar me suke ɗebo ma a gida ba. Yanzu wasu matan a gidajensu ake koya musu tsafin. Wata uwarta ce matsafiya, ko uwarta ce mai bin bokaye, ko uban ne ɗan binne-binne, ko boka ne, ko ya yadda da bokanci. Don haka sai su koya wa 'yarsu bokanci da tsafe-tsafe. Kai kuma kana zaune, a'a, ai iyayenta ne, tunda iyayenta ne bari ka zuba ido su halakan maka da gida. Ko iyayenta ne, ba su da hakkin su lalata maka tarbiyyar gidanka da tarbiyyar matarka. Kuma bai kamata ka ƙyale ta ba. Idan ka fahimci tana zuwa a lalato mata addininta, to sai ka ɗau mataki a kai, ba wai ka zuba ido ka yi shiru ba. Abu na uku, mutane suna auren mata su Ahlus sunna ne, amma kuma matansu ba Ahlus sunna ba. Yanzu kai ga ka kana zuwa masallaci kullum, da kai ake tafsiri, duk wani aya da hadisi ana fasawa a gabanka, ana bayanin shirka da bid'a kana ji. Amma wani irin bacci kake yi har ka bari matarka ta zama matsafiya? Kana tare da mu anan, kana zuwa wurin karatunmu, yaya ka bar matarka ta zama mai tsafi? Kana ina, wani bacci kake? Kenan wannan yana nuna cewa karatun da kake koya na sunna da tauhidi kamar baka zuwa kana koya mata. Ko kuma mutum kwaɗayi ya kai shi ya je ya ɗebo mata a gidan da ba su da tarbiyya, gidan da ba su da aƙida. Ka ji an ce ma gidansu 'yan bokaye ne, 'yan tsafi ne, 'yan binne-binne ne, 'yan kaza-kaza ne, amma ka je ka auro 'yarsu a haka, kuma kai baka kafa ta akan wani tauhidi mai ƙarfi ba. Za ka sha mamaki idan gidanka ya waye gari dandalin bokaye ne ko matsafa. Wani a gidansa ake raba magani na 'yar mai ganye, yana ahalus sunna, yana zuwa masallacin juma'a ƙarfe 10, yana sahun gaba, yana ta jan carbi, yana roƙon Allah, amma a gidansa ana barna, ana ta'adi. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye. Dan haka kai wannan bawan Allah ka shiga jarrabawa ba karama ba. Dan wallahi zama da matsafi ba ƙaramin masifa ba ne. Gwanda ka zauna da zaki, wallahi shi fi maka alkhairi. Ka san yadda za ka yi ka kubuta da shi, tunda kana ganin fiƙarsa. Amma mai tsafi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Da haka ka maza maza ka sallame ta, kar ka wani ɓata lokaci. Idan kuma ba za ka iya ba, shikenan ka je ka ta zama haƙuri. Mu dai muna gaya maka lakum dinukum waliyadin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah haɗa mu da alkhairinsa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.